Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 29. Daddy, Mom ta dawo? Sai next week, ya amsa mata. Allah ya dawo da ita lafiya. Suka amsa da amin. Anas kam kunya ta hana shi magana, sai kau da kai yake. Daga baya Daddy ya bar su. Ya ce zai je ya yi magana da likita. Ya hanya? Anas ya katse shirun nasu. Alhamdulillahi, mun je lafiya mun dawo lafiya. Sauro bai cije mu ba, haka cinnaka bai cije mu ba, balle a yi tunanin mun wahala, kuma dai girma ya faɗi. Farida, don Allah ki yi haƙuri. Na san ba ni da hujja a kan abin da na aikata, amma ki yi haƙuri ki yafe min. Yaya Anas, a nan ka zo ka roƙe ni Allah Annabi a kan na zama CEO. Amma me kai bayan na zama CEO? Ka bauɗe min ka ƙi goya min baya har kana ganin gara ka bar aiki da zama na CEO ko? Ba haka ba ne Farida, kawai dai ba na so kamfani ta shiga matsala ne. Da kyau, saboda ga Aisha Farida mai farar ƙafa ko? Duk abin da kika ce I deserve it. Ban riƙe amanar abokina ba. I'm sorry. Ka san me ake ce wa namiji matsoraci? To Yaya Anas, kai matsoracin namiji ne, kuma ragon namiji. Idan baka daina sa tsoro a lamuranka ba to ba inda za ka je a rayuwa, kuma ko a gidanka za ka samu matsala. Kana ganin da ina da tsoro zan kai yacce na kai da Najib? Ka san da ni matsoraciya ce da tun ranar da Najib ya kore ni da na bar aiki a kamfanin kenan. Amma na dawo, na nuna masa ni ba ƙwallo ba ne da zai dinga bugawa duk lokacin da yake so. Ka san me ya sa Najib ya kasa korata? Sabida yana buƙatata. Najib na son mutum mai zafi, mutum da baya da tsoro ko kaɗan. Ya ji haushin kiransa rago da ta yi, amma kuma gaskiya ta faɗa. Sau tari ta inda suke samun matsala da Najib kenan. Ki yi haƙuri don Allah. Na ji haushi kuma har yanzu ina jin haushinka. Ka ba ni lokaci na huce tukunna. Ba komai, amma don Allah ki yafe min. Na yafe. Ba su sake wani maganar ba har Daddy ya dawo suka tafi. My champ, ka ga abokinka ko ka gan shi ko? Washegari tana shigowa kamfani aka fara tafi, ana mata congratulations. Duk waɗanda suke mata wani gani-gani to yanzu sun sha jinin jikinsu. Madam Farida, kamar yacce yanzu aka fi kiranta, ta zama Boss Lady. Tun daga lokacin da ta karɓi matsayin CEO kowa ya shiga taitayinsa, saboda ita ma zafi gare ta kamar Najib, wani zubin ma gara Najib ɗin, don shi idan ya maka tsawa shi kenan, amma wannan sai ta bi ka da baƙar magana. Wani lokacin idan ta yanko maka magana sai ka ji kamar ka kama kai ka rusa kuka. Ga wanda ya bi ta sannu kuma tana da sauƙin kai. Su waɗanda bayan ya tabbata Farida ta yi leading team kuma an ci gasa, ba ƙaramin baƙin ciki suka yi ba. Neman sulhu suka fara yi don kar su rasa 5% da suka yi alƙawari, amma kuma Farida ta ce ba ta san zance ba, su suka faɗi sharaɗi kuma dole su bi shi yadda yake. Haka dai ba tare da sun so ba suka sa hannu a takardar da ke shaidar sun ba da 5% shares ɗinsu a Najib. Ranar Friday sai da ta yi hawaye saboda hango farin cikin da ta yi a idon Najib idan ya farfaɗo ya ji abin da ta yi. Gidan Abdulwahab kam yanzu zaman lafiya ba kamar da ba. Tunda Anisa ta dawo Lagos da aiki sai komai ya canza. Kullum cikin takalar Maijidda take yi, duk da ma yanzu Maijiddan ta daina tsoronta kuma tana ɗan maida mata magana, amma still wasu lokutan shiru take mata. Akasarin lokaci Maijidda tana burin ina ma a ce ita ma ta iya magana kamar Farida, da za su yi daidai tsakaninta da Anisa. Haka kawai ta hana yaran shiga harkarta, duk da yaran na so amma abinka da uwa da ɗa, sai ya zamana ta fi yi musu tsawa shi kenan. Don gara ma Aliza wani lokacin tana ƙin bin umarnin maman nasu. Abdulwahab na iya ƙoƙarin yin adalci tsakaninsu, duk da ma yanzu Maijidda ta fara ganin canji a tattare da shi lokacin da Anisa ta dawo. Tana renon cikinta lafiya, amma wani lokacin gani take tunda Anisa ta dawo kamar yanzu Abdulwahab ya rage bata kulawa da kuma ɗokin cikin da take ɗauke da shi. Cikinta na wata 7 Anisa ta fara laulayin ciki. Ta gano hakan ne ranar suna zaune suna cin abinci, ta fita da gudu tana amai a banɗakin da ke guest room. Daga baya kuma Anisan ta fara tsirface-tsirfacen abubuwa irin na masu ciki.
Lokaci guda hankalin Abdulwahab ya koma kan Anisa. Ranar suna cin abinci, da yake Maijidda ne ta yi girkin, Anisa ta fara kushe abincin akan an hana ta yawan cin mai a asibiti, kuma ga shi abincin Maijiddan ya cika mai. "Sweetheart, baka gaya mata abin da likita ya ce ba ne?" Ta faɗa tana kallon Maijidda. "Anni zan gaya mata ba yanzu ba, akwai yara a nan." "Na san ba za ka iya gaya mata ba." "To Malama Maijidda, ciki ne da ni kamar yacce kika sani. Kuma likita ya ce saboda mahaifata tana da rauni, na guji aikin wahala da yawan stress, na kuma rage cin wasu abubuwa saboda kar cikin ya zube. Sai ki kiyaye nan gaba." Maijidda ta buɗe baki da hanci tana ganin wannan cin fuskar. Ƙarin haushin ma Abdulwahab bai yi magana ba. Ajiye cokali ta yi ta bar wajen. Da yake kwananta ne Abdulwahab da ya zo sai yake ƙara gaya mata report ɗin da likita ya ce game da cikin Anisa. Haushi ya kawo mata har wuya. Kasa shiru ta yi ta ce, "Amma Abban Aliza, ni ma fa ciki gare ni. Kuma ko da babu likitan da ya gindaya min sharaɗi dai a matsayin da nake yanzu ina buƙatar kulawa ta musamman." "Hauwa, don't get me wrong please, ba wai ina nufin ke ba ki buƙatar kulawa ba ne." "Sai yanzu na gane gaskiya. Dama saboda matarka ba ta nan ka auro ni, to yanzu ta dawo ban da matsayi ko?" "Kar ki sake faɗin haka Hauwa, kina da matsayi babba a rayuwata." "A rayuwarka haka ne, amma a zuciyarka Anni ce kaɗai." Kamo hannunta ya yi ta wabce hannun. "Please Gimbiyata, ki yi haƙuri. Kina da matsayi a zuciyata da rayuwata gaba ɗaya." Ranar dai Abdulwahab da ƙyar ya shawo kan amaryarsa. Ko me zai mata ba za ta koma Lagos ba, gara ya dinga zuwa yana duba ta duk ƙarshen wata. Ta bar musu waje su sakata su wala yacce suke so. Sai da motarsu ta ɗau hanya sannan ta jingina kanta da sit tana hawaye. Babbar motar Marcopolo ta shiga da zai je Kano daga Lagos, duk da kasancewa dare ne, hakan bai sa ta ji wani fargaba ba. Suna tafiya tana tuno maganganun Abdulwahab. Sai da suka dawo daga asibiti sannan ya je ɗakin Maijidda don ya ba ta haƙurin tsawar da ya yi mata ɗazu. Ya sani sarai bai kyauta mata ba, duk abin da ya faru bai kamata ya gaya mata maganar haka ba. Wayam ɗakin ba kowa, ya duba ko'ina ba ta nan, mai aikinsu dama ba ta nan ta yi tafiya. Fita ya je ya samu mai gadi inda ya sanar masa Maijidda ta fita. Faɗa ya fara masa akan me yasa zai bar ta ta fita ita ɗaya da tsohon ciki. Mai gadi ya ce shi ya je ya samo mata taxi ma, domin kuka take yi ta ce an musu rasuwa ne za ta je gida, kuma kai ka ce ta tafi, saboda kun fita da Madam Babba. Tsaki ya yi ya koma ciki, ya kira lambar ta sau ba adadi amma a kashe. Ba dai Maijidda gida ta tafi ba. Anisa na kwance sai nishi take ita a dole ta yi ɓarin ciki, kuma kishiyarta ce sanadi. Abdulwahab ya shiga tashin hankali sosai. Ina ya san zai nemi Maijidda a daren nan? Washegari da safe ya samu labarin ta shiga mota ta tafi Kano. Kiran Hajiyarsa ya yi don ya ji ko ta iso. Sai ya ga Hajiya ba ta masa maganar ba, sai ma tambayarsa da take ina Maijidda. Sai a lokacin ya waske da cewa ai tana hanyar Kano ma yanzu. Ko kai fa? Amma ka ce wai ta zauna a can ta haihu? Dama Hajiya Yalwa ta nemi ya bar Maijidda ta haihu a Kano ya ƙi, shi ya sa ba ta kawo komai a ranta ba. Ƙarfe 10 na safe suka iso Kano, inda direct gidan su mijinta ta wuce. Yanayin yadda Hajiya Yalwa ta ganta ya sa ta gane ba tafiyar jirgi ta yi ba. "Lafiya Hauwa na ga kin kumbura? Duba ƙafafuwanki." "Ba komai Hajiya, zama ne kawai ya sa ya haka." Hajiya Yalwa ta kira Abdulwahab tana masa faɗa a kan barin Maijidda da ya yi ta zo ita ɗaya sannan a mota ba a jirgi ba. Hamdala ya yi lokacin da ya ji Maijidda ta isa gida lafiya. Ya ba wa Hajiya haƙuri a kan ayyuka suka masa yawa. "Hajiyata, ki ɗan ba wa Hauwa wayar na kira lambar ta baya shiga, ina ga wayar ya mutu ne." Hajiya ta miƙa wa Maijidda wayar wanda ganin idon Hajiya ya sa ta karɓa. "Haba Hauwa, kin min adalci kenan? Idan wani abu ya same ki fa?" "Na isa gida lafiya, a gaida marar lafiyar." Ta kashe wayar saboda Hajiya ta fita a ɗakin. Kwananta na uku sai ga Abdulwahab. Tana zaune tana cin abinci a ɗakin Hajiya sai ga shi ya shigo. Ganinsa da ta yi sai da ta ɗan yi jam amma ta dake. Zuwa ya yi ya zauna gefenta ya kamo hannunta ɗaya ya ce, "Gimbiyata, haka kike da zuciya dama? Haba don Allah, Kin san ina son ki kuma ba zan taɓa yin abin da zai ɓata miki rai ba. Amma ai ka yadda ai lokacin da matarka ta ce na ture ta ta faɗi, na yi sanadiyyar rasa cikin ɗan lele ko? Na san na yi kuskure Gimbiyata, a min haƙuri. Namiji dai da daɗin baki, haka ya gama kwantar mata da hankali da kalamai masu daɗi. Dole dai ta miƙa wuya ta haƙura. Ƙarshe ma ita ta koma tana ba shi haƙurin kan tahowa da ta yi cikin dare ba tare da ya sani ba. Washegari ya tafi don ya san tunda ta riga ta zo sai ta haihu, tunda dama tun farko Hajiya Yalwa ta nemi hakan. Sati 2 da zuwan Maijidda Kano ta haifo santalelen ɗanta mai kamar ubansa. Haihuwar nan ya sa Anisa ta tada daru a kan Abdulwahab dole ya bi mata haƙƙi, tunda Maijidda ce ta yi sanadiyyar zubewar cikinta. Shi kam bai biye mata ba don sai a lokacin yake ganin wautarsa ranar, domin ya san Maijidda ba ta da faɗa, kuma yacce take ɗan jin tsoron Anisa haka kawai ba za ta ture ta ba don dai maganar fatar baki, balle Maijidda na da tsohon ciki, ita kuma Anisa cikin ma wata 2 ne. Ana saura kwana 2 suna ya tattaro yaransa suka zo Kano. Anisa kam Abuja ta wuce, ta ce ba za ta je sunan ba. Daga gidan suna ta wuce asibiti. My Cham, ka ga bebin Maijidda kuwa? Wallahi kyakkyawa da shi. Ka tashi mu ma mu yi abubuwa na samu ciki na haifi bebi mai kamar ka, ka ji mijina? Ta ƙara kisan hannunsa tana faɗin. Sunan bebin nasu Muhammad Al-amin. Ni ma my Cham ina son suna Muhammad. Sunan ɗanmu na farko kenan insha Allah. Ƙarƙashin jagorancin Madam Farida, Najib Construction ta samu ci gaba sosai, kuma an samu gyararraki kan abubuwa da yawa. Yau ma wasu baƙi take meeting da su da suka zo daga Kaduna. Tana shiga ofis ɗinta Anas ya shigo. "Farida, ba ki sa hannu a wannan takardar ba." Ya miƙo mata wani takarda. Ta karɓa ta yi signing sannan ta miƙa masa. Tana zama sai ga kiran sakatariyarta. "Hello madam, Mr. Rayyan Abdullahi yana son ganin ki." Rayyan Abdullahi? Me Rayyan zai zo yi a wajenta? Rabonta da shi tun ranar da ya zo ofis ɗinta Najib ya masa kora da hali. "Farida." Muryar Rayyan ya doki kunnenta, ta ɗan ɗago ta kalle shi. Kallonta yake yi mai cike da ma'anoni. Da yatsarta ta masa nuni da ya zauna, ba tare da ta kalle shi ba. Har ya zauna bai ɗauke idonsa a kanta ba. Ita kuwa tunda ta ɗago sau ɗaya ta maida kanta ga takardun da take dubawa. "Farida," ya sake kira. Ta ɗago kai tana juya biron da ke tsakanin yatsunta biyu. "Rayyan, what can I do for you?" "Farida, ni ɗin. Ni ɗin ne Rayyan," ya faɗa yana nuna kansa. "Ok, to Malam Rayyan, me zan iya yi maka?" Lallai duniya. As you can see, aiki nake yi. Idan ba ka da abin faɗi don Allah ka ƙara gaba. Jijjiga kai ya yi sannan ya ce, "Ya jikin mijinki?" Alhamdulillahi, da sauƙi. Stop pretending, Farida. Waye bai san halin da Najib yake ba a garin nan? He is been in a coma for months now. Ba alamar zai farfaɗo balle. Balle me? Balle me? Farida ta daka masa tsawa. Kwantar da hankalinki Farida, ba faɗa na zo ba. Ina so ki sani cewa har yanzu ina son ki kuma ina son aurenki. An sa aurena da mai sunanki nan da 2 months, amma na roƙi Umma ta bar ni na aure ki bayan na auri 'yar uwata Aishatu, kuma ta amince. Kin ga by the time kin gama idda sai mu maida aurenmu. Ban san ka da shan giya ba Rayyan, ko dai ka fara ne bayan rabuwarmu? Farida, ke kanki kin san har yanzu ina son ki. Rayyan, idan ba giyar wake ka sha ba ya kamata ƙwaƙwalwarka ta gaya maka ni matar aure ce. Ni matar Najib ce. Wane Najib ɗin? Najib da ke can kwance kamar gawa? How long has it been? Kusan wata 8 fa. Yes Rayyan, yana can kwance for 7 months 9 days, kuma zan jira shi ko da zai ɗau shekaru kafin ya farfaɗo. Ina son shi, kuma zan jira shi har tsawon rayuwata. Fitar man a nan, ta faɗa tana miƙewa tsaye. Fita, ta daka masa tsawa. Farida ki. Ka fita na ce! Yacce ta yi tsawar wannan karon sai da ya ɗan tsorata. Ba tare da ya sake yunƙurin magana ba ya tashi ya fita. Zama ta yi ta fashe da kuka. Me yasa kowa ke ganin Najib ba zai tashi ba? Me yasa suke ganin a haka zai ƙarasa rayuwarsa? Haka jiya da suka yi waya da Ummi ta ce mata, an ce ba lallai Najib ya farfaɗo ba, ko za a raba aurensu. Me yasa ita ba ta gaji da jiransa ba amma su sun gaji? Akwai wanda ta farfaɗo daga coma bayan shekara 20?
Ko da Najib zai shekara 20 a haka za ta jira shi, balle ta san yana can yana missing ɗinta yana ƙoƙarin dawowa gare ta. A gajiye ta shigo ɗakin nasu, saboda aikin abincin sadaka da suka yi. Duk Juma'a ita ke zama da su Adama su girka jollof rice da naman rago ko sa su sa a take away guda 1000 a kai wa almajirai da mabuƙata. Kullum sun sa ana musu sadakar kunu da ƙosai da masa. Mom ma ba a bar ta a baya ba wajen sadaka. Ranar su Adama suka taya ta fitar da kusan duka kayayyakinta da ke closet, wasu kayan ma bata taɓa sakawa ba. Ga su kaya ne masu matuƙar tsada, ta sa aka rabar sadaka. Mutum 10 ta biya wa umra da lokacin azumi. Shi Daddy kam ba irin sadakar da ya yi Allah ne kaɗai ya san adadinsa. Ba wai dama ba ya taimako ba ne, amma abin da ya faru ya sa ya ƙara buɗe hanyoyin taimakon al'umma. A desk ɗinsa da yake zama ya yi aiki idan yana ɗaki ta zauna. Wani brown envelope ta gani ta jawo shi. Wayoyin Najib ne guda biyu a ciki. Sai yanzu ta tuna cewa ita ɗin ce ta saka a wajen ranar da Anas ya kawo mata. Anas ya sa an buɗe wayar domin a duba wasu saƙonni, ko lokacin da za a je bank da court wajen authorizing signature ɗinta ya zama bayan Najib da Anas, har da nata signature ɗin wajen sarrafa abubuwan kamfani, har da wayar nan aka je. Ta tuna sai da ta yi rantsuwa a kotu sannan aka gama haɗa komai. Abin tausayin ma maimakon signature ɗin Najib, dole thumbprint nasa aka sa. Ranar da Anas ya kawo wayar, tunda ta ajiye su a kan tebul ɗin bata sake bin kansu ba. Ta ɗauki babbar wayar ta kunna, hotonsa ne a screen ɗin duk da ma screen ɗin ya ɗan tsatstsage. Ta ƙura wa hotonsa ido, ta sa hannu tana shafa kyakkyawar fuskarsa. Ta shiga gallery tana kallon hotuna, wanda yawanci hotunan zane-zane ne, sai wani folder wanda hotunan Najida ne da hotunansa, wanda suka ɗauka da Anas, wasu kuma da Daddy. Allah sarki, ya yi hoto da yawancin 'yan uwansa, amma ba hoton Mom ko guda ɗaya a wayan. Da ta gama ta koma kan text message, ta ga duk yawanci alert ne sai saƙonni na ma'aikata ko client. Ɗayan wayar ta kunna, wannan kam da ta shiga gallery ɗin hotuna biyar kacal ta gani a ciki. Hoton farko na Mom ne tana budurwa, kamar ma ranar aure ne, don ta sha ado na gwalagwalai da diamond, ga shi kayan da ta sa wani kamar bridal dress ne kalar pink. Sai ɗayan hoton kuma Mom ne da wani ɗan yaro a gaban cake. Ta yi zooming hoton sosai sai ta ga a jikin cake ɗin an rubuta "Najib is one." Dariya ta fara tana ganin yadda Najib nake har da murmushinsa a hoton. Ayya, mijina yana ɗan yaro. Ta jima tana kallon hoton kafin ta tura zuwa hoto na gaba. Wannan hoton family picture ne kamar a birthday ɗin Najima ne, lokacin tana shekara 6. Mom, Daddy, Najima, Najib da kuma wata budurwa wanda bata gane ko wacece ba. Hoto na huɗu ma na wancan budurwar ce, tana murmushi ta sa graduation gown, ta ɗaga hula sama. Cikin ranta ta ce ko wacece wannan tana da muhimmanci a rayuwar Najib. Cikin ranta take tunanin ko budurwar nan babbar yayar su Najib ɗin ce, to amma kuma Anas ya ce 'ya'yan Daddy uku ne. Hoto na biyar da ta gani sai da ta miƙe tsaye, ƙwaƙwalwarta ne ya shiga tunani, jijiyoyin jikinta suka fara guje-guje, kai saƙo domin su taimaka wa ƙwaƙwalwarta ta yi bincike cikin gaggawa. "Na tuna, wallahi na tuna," ta faɗa da ƙarfinta. Wata rana sun fita supervision aiki wani waje, tana gefen Najib yana magana da wasu, sai ga wani mai saida cucumber a wheelbarrow, wasu ma'aikata suka rufe shi suna siya. Yacce mai cucumber ke yanka ta yana zuba yajin ƙuli sai ta ji yawunta ya tsinke. "Sir Najib, ina zuwa," ta faɗa tana barin wajen da sauri. Zuwa ta yi aka yanka mata cucumber ta 100. Ga albasa da aka yanka siri-siri da shi abin gwanin sha'awa. Tun a wajen ma take haɗiyar miyau. Ta karɓi ledar ta bi bayan Najib da ɗan sauri-saurinta, saboda ya nufi wajen da motarsa take. Tana shiga motar ta buɗe ledar. Ƙamshin albasa da ƙarago ya cika motar. Maimakon ya tada motar sai ya tsaya yana kallon ta yacce take sa hannu tana cin cucumber. Kai, yajin nan ba ƙaramin magi ya ji ba. Ta juyo ta kalli Najib da ya zuba mata ido. "Sir Najib, za ka ci ne?" Miss Salihu. Sai kuma ya shiru ya tada motar. "Sir Najib, ka san ba na iya jurar yunwa, ga shi tun ɗazun muke ta yawo cikin rana." Bai kula ta ba ya maida hankalinsa ga tuƙin da yake yi. "Sir Najib, Allah ka ci, ka san an ce maza su dinga cin cucumber saboda yana ƙara musu ruwa."
Ta yi saurin riƙe bakinta jin abin da bakin ya riga ya faɗa. Ɗan juyowar da ya yi ya kalle ta ya sa ta ce, "Sir Najib, ka ji me na ce ne?" "Wane irin ruwa?" Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Ni ma ban sani ba. Kai namiji ne ai, ka san irin ruwan ai. Ke kuma mace da kike ci me zai ƙara miki?" Ya faɗa yana kallon ta. Basar da zancen ta yi ta ce, "Tunda ba za ka ci ba shi kenan." Wajen traffic light da suka tsaya ta ci gaba da cin abinta. Hoton da ya ɗauka.